Maka sai ka an yalwata maka sai ka watsar ba kuma baka ba, sai ka saka inda ya dace. In an yalwanta maka sai ka saka inda ya dace, kamar yadda magana da Malam Usman yayi na ya kotun din su malam cewa ciyarwa, a ciyar da mutane. Kamar wanda Allah ya bashi wadata ya ɗebo ya ciyar, ya kawo a ma mutane hidima, a ba mutane abinci, a ba mutane ruwan sha, kai har kuɗi ma a ba mutane in akwai. Saboda shi musulmi hadimi ne, hadimin al'umma ne, biyan safa yana lahira. To shikenan su wayannan Quraishu da iri-irin su sai suka ga cewa manzo Allah ya tsare musu wuri, ya tsare musu wuri, ya ƙwace mulki. Saboda haka sai suna ganin cewa to yanzu ya za a yi su dawo da mulkin su. To kuma sai aka yi gamdakatar shekara ta 10 manzo Allah ya je aikin hajji don ya nuna mutane aikin hajji. Ya ce ku zo anni manasik, kuma ya gwada mutane da za su yi hajji tun daga farko har ƙarshe, duk abin da ake buƙata na aikin hajji manzo Allah ya nuna yadda za a yi. Bayan ya gama nunawa ya kama hanyar komawa gida, dama an yi sanarwa ne mutane su zo aikin hajji, manzo Allah bana zai je aikin hajji, wanda ke da iko ya je aikin hajji. Saboda haka aka shela mutane daga Sham, daga Misra, daga Yaman, daga nan Madina da sauran wurare suka ji labari, suka ɗauro kaya suka taho, aka tafi aikin hajji. Saboda ai hajji tare da manzon Allah, kowa ya ga yadda ake aikin hajji. Aka gama da saura abu guda, manzon Allah ya kammala saura abu guda. Abu guda shine wane ne zai maye gurbinsa bayan bayan wurin kula da wannan saƙo, wanda yake kuma za ka ga cewa ko a hankalce ma ana buƙatar haka. Don ba zai yiwu a samu wani sarki jarumi gwarzo ko ba lura ba. A masarautunmu ma nan kusa-kusa, masarautun ƙasar Hausa misali, aka ji an ce wane jan gwarzo, wane ɗan wairi, wane ɗan kaza, za ka cewa to mutane ne jarumai da suka sadaukar sunansu yawansu, wa'insu kuma suka biyo bayansu. Kamar misali har yanzu akwai mu nan yankin Katsina akwai sarautan ƙaura wanda ya shahara wurin jarumtaka da ba masarauta kariya. Har yanzu kuma wannan sarautan ake cin sunanta da wannan unwani ne. Wannan abu ne wanda hankali ya yarda da shi, addini ma ya yarda da shi, cewa wanda ya sha wahala wurin kafa abu to kuma haƙƙinsa ne ya samar da wanda zai maye gurbinsa in baya nan dan kan abun ya taɓarɓare. Wannan a addini haka yake, amma rashin addini ma haka yake. A duniyan da take mutane haka nan ne, a China haka nan ne, a America haka nan ne, a ko ina akwai jagora, akwai mai bi masa wanda yake kula da al'umma. Constitutionally an rubuta, rubutawa aka yi. Har ƙasar da kake zanne nan Najeriya, in shugaba baya nan waye zai kwafe makwafinsa? Sai a ce mataimakinsa. In baya nan fa sai a ce kakakin majalisa. In baya nan fa kakakin majalisar wakilai ne ko wani sai kuma chief justice. Wajen mutum hawa na huɗu, kowa an san wane ne in wane baya nan. Wannan bai fi kama da hankali ba? To ya aka shi annabi baya bukatan wannan? Annabi baya bukatan wannan shi? Cewa idan baya nan ga wani wanda zai kula da shi, alhali lokacin da yana raye an ga yadda ya wakiltar da mutane. In zai tafi ya bar Madina sai ce wani ka tsare mana gari, wani lokaci ya sati, wani lokaci ya kwanuka 2 ko 3, wani lokaci ma ya wuni ya dawo, ko ma ya wakiltar da mutum biyu, kai za ka ba da sallah, kai kuma kai za ka saurari kyasa-kyasan mutane, da wato ɓangaren siyasa da ɓangaren ibada. Wannan shi zai zo ya ba da salloli, wannan kuma shi zai yanke hukunci in manzo Allah baya nan sallallahu alaihi wasallam. Wannan manzo Allah bai taba barin Madina sa sakai ba, bai taba bari ba. Babu tarihin manzo Allah ya fita ba wanda ya bari, babu. A binciki tarihi a gani, babu. To yanzu gashi zai tafiya ta dindindin, sai a ce kuma ba kowa. Ya saba ma hankali, ya saba ma hankali, ya saba ma hankali. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya Ayyana ko da umarnin Allah ya ayyana Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alayhi salam, cewa to yanzu wannan wanda duk ni shugabansa ne, to ga shugabansa nan bayana, an kusa a kira ni in karɓa, amma ga wanda za ku saurara bayansa kuma ‘'ya'yansa za su biyo bayansa, wato ainihin ‘'ya'yansu da za su biyo baya, Alhassan wal Husayn, su za su ɗaya bayan ɗaya za su mai gurbinsa. Bayan Husaini akwai ‘'ya'yansa guda tara da za su biyo baya, in ka haɗa 12 kenan tare da Amirul Mu'minin alaihi salam, su za su biyo baya. Na ƙarshen su shine Imam Mahdi salamullahi alaihi, wanda yanzu zamanin sa ne, lokacin sa ne. Wannan shine abin da ya faru. Saboda haka sai wa'ancan mutane wa'anda suka ga cewa an ƙwace masu mulki, an ƙwace masu shugabanci, sai suka tunzura. Duk da sun shiga musulunci quite okay, sun karɓi musulunci, da yawansu sun karɓi musulunci, sun musulunta. To amma ka san zuciya ba ta da ƙashi, ba ta da ƙashi. Sai suna ganin cewa to abin ya zama kaman wani iko, shi da yake bayan ya tafi kuma ‘'ya'yansa da jikokinsa su ne za su mai gurbi, kuma su ce ‘'ya'yanmu da jikokinmu kamar yadda suke tunani, da ‘'ya'yansa da jikokinsu ma za su zama ƙarƙashin ‘'ya'yansa da jikokinsa. Kamar yadda ya galaba a kansu, ya kafa kansa, kamar yadda suke tunani, ya kafa kansa, yanzu kuma ya kafa ‘'ya'yansa. Su kuma yadda aka yi galaba a kansu, yanzu kuma ‘'ya'yansa da jikokin za su ci gaba da zama ƙarƙashinsa. Zalika ma la yakun, wannan ba zai taɓa yiwuwa. To kamar yadda ce zuciya ba ta da ƙashi, saboda haka wani sun kasa ɗaukan wannan, sun kasa ɗaukan wannan a cikin zukatan, sun ga cewa lalle wannan abun ba zai yiwu ba. To sai suka fara tunanin to yanzu ya za a yi, to yanzu ya za a yi. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Imam Ali alaihi salam, mutane kuma sun masa mubaya'a, karkace banda wani, dukkan su sun yi mubaya'a, sun yarda cewa Amirul Mu'minin da nadin manzon Allah ne da umarnin Allah, saboda aya ta rasu manzon Allah ta ce mashi ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka. In baka isar da wannan saƙon ba, to baka ma isar da dukkan saƙonnin da aka aiko ba su. Wannan yasa manzo Allah ya tsaya, aka tara mutane dubun dubata, ana maganan 80,000 a wata riwaya, 100,000 da wata riwaya 120. Ga su nan dai mutane suna ƙaruwa, lissafi na canzawa. Allah ya tabbatar mutane suka yi mubaya'a, kai mubaya'a da manzo Allah cewa an yarda cewa Amirul Mu'minin shi zai jagoranci mutane bayan bayan. Aka dawo gida watanni 2 zuwa 3 ko ƙasa da haka, manzo Allah ya fara rashin lafiya ta ajali, kuma ya tafi gidan rahama sallallahu alaihi wa alihi. Da ya tafi gidan rahama, Amirul Mu'minin nan wanda ƙanansa ne, ƙanansa ne kuma surikinsa lokaci guda, ƙanansa surikinsa, shi ya jibanci wankansa da yi masa likkafani da kimtsa shi domin kai shi makwancinsa na ƙarshe. A lokacin da yake cikin yi masa wannan hidima, cikin waɗannan masu ƙaiƙayi a zuciya wanda zuciyarsu ta kasa karɓa abin da aka yi, sun tsara cewa wannan ba zai yiwu ba, ko ba komi Alin nan matashi ne, lokacin shekarun shi 30 da yan kai, sannan kuma wannan girman zai dawwama a gidansu. So aka yanzu menene abin yi? Abin yi shine.
Aka kama hannunsa ya dunkula hannun, aka goga cikin tafin hannu, aka sa cewa yayi idan ya yi mubaya zai korafi daga baya. To ai ya zo yana korafi, ka duba Nahjul Balaga ka gani. Ya yi korafi sosai. Wani ya shiga gabana, me yasa ya shiga gabana? Saboda ni fi cancanta, ya zo ya wani ma ya zo kaza, wani ma ba sauransu da sauransu. Wannan kenan. Haka daga nan sai aka samu rabuwa gida biyu. Sai aka zama musulmi sun rabu gida biyu. Akwai waɗanda suke mabiya Ali alaihi salam da umarnin manzon Allah, akwai mabiya wannan haddil khilafa, ɓangaren khilafa, tsarin khilafa, khalifanci kenan. Kuma sai zama su suke da ƙarfi, kuma su suke da yawa, su suke da mulki, su suke faɗa aji. Aka mai da Ali da jama'ansa talakawa. Ya koma gona yana aiki, yana ta aikace aikacensa na gona shekara 30, amma duk abin da ya kakare na addini ko aka zo da wata tambaya gagara badau, to sai a je a iske shi a gona ko a kira shi ya zo ya warware ta. Har ma suna cewa kada Allah kawo matsalar da Ali baya kusa. Kowannen sai da ya faɗa, ba wanda bai faɗi wannan magana. Kada Allah kawo matsalar da Ali baya kusa. Wannan shi ne. Haka aka yi ta tafiya, haka aka yi tafiya, aka yi tafiya, aka yi tafiya. To da yake kullum sunan gaskiya gaskiya, kullum sunan gaskiya gaskiya. Eh, ka kama yaran nan, ba mai kula da shi. Kullum sunan gaskiya gaskiya. Sai zamana su wannan sahun halifa ko sahun khilafa ya samu matsaloli. Lokacin da ake ƙoƙarin zaɓen halifa ɗin, shi wannan ya yi tsammanin shi za a zaɓa. Kuma ma an riga an tsara daga wane sai wane sai wane, mutum uku haka aka tsara. Ba zan faɗi sunaye ba saboda ko ba komai yanzu lokaci ne na haɗin kai, lokaci ne na haɗin kan al'umma, lokaci ne na jawo juna kusa da kusa, amma ba zai hana mu faɗi gaskiya ba. Ba zan faɗi sunaye don faɗa sunayen zai sa wasu ji ƙaiƙayi, kuma bai kamata su ji ƙaiƙayi ɗin ba. Amma su kuma ya kamata su karɓi gaskiya, su yarda da gaskiya. An lura. Yawwa, lokaci ne na jawo juna ga jiki. Wannan ma ya tuna mani maganan shi Malam Usman da ya cewa Imam Hussein ya jama'una. Duk wanda yake wannan wurin ko ma zai zo gobe ko jibi ko yaushe ne ma in ya zo da wata damuwa a cikin zuciyarsa ko yana ganin wani ba daidai yake ba ko wani shi kaza bai da jituwa da wani, dan Allah dan Annabi ya aje ta ƙofar gida ya shigo. In ya fita ya ɗauki abin sai ya tafi. Imam Hussein adalci ya tabbatar, tsamar da mutane yayi. An lura? To in wani na da wani ƙaiƙayi da wani, dan Allah dan Annabi ya aje ƙaiƙansa ƙofar gida ya shigo. Wannan mu nan duk mabiya Imam Hussein ne alaihi salam. Wanda duk muka gan shi yana musu ko yana gardama ko yana ja'inja ko yana tozarta wani, ana a ɗauko mu sunansa. Duk wanda aka ga yana tozarta wani ko wane ne, yau ya zo, je ya zo, ya daɗe yana zuwa, gobe zai fara zuwa, duk wanda aka yana tozarta wani ko wata saboda ra'ayi ko wani fahimta ko bambancin wani abu, a kaman sunansa. Ba za mu yarda da wannan ba. Ba za mu yarda da wannan ba. Ba za mu yarda da maƙiya Imam Hussein su shigo su yi tasiri a cikinmu ba. Ba za mu yarda ba. Saboda haka ba kowa dama ya zo ya saurari abin da ake yi, shi ma ya samu ladan da ake. In yana da abin da zai kawo gudunmuwa ma ya kawo. Mu yi lafiya mu tashi lafiya. Tarurrukanmu, jerin gwananmu, muzaharorinmu, duk wanda aka gani da matsala a kamun sunansa. Wannan karan ni zan yi hukuncin da kaina.
Da kwamitin da zai duba cewa kwamiti mutum kaza su je su duba matsala, an samu matsala tsakanin wani da wani ko su wani da su wani, a kama ni ne kwamitin. Yanzu nan in buga ma mutum tambari da stamp.
Allah tsare ka.
Imamu Husaini ya jama'una. Yanzu gashi muna karanta tarihin Imam Husaini, ga yadda al'umma ta zama ta rabu gida biyu saboda ra'ayi. Gashi wannan rabo da suka yi muna ta fama da wahala shekara sama da 1000. Shine kuma yanzu za mu gadar ma 'ya'yanmu da jikokinmu? Ko kunya ma ba mu jin kunya annabi? Mu taru domin sa, domin iyalansa, sannan kuma ya zama muna da wani ɗauki wani abu cikin zuciyarmu mummuna. Ba mu jin kunya Allah da annabi? Bai zama munafunci ba? Zama munafunci. Alama ce ta munafunci. To ya kamata a ba kowa haƙƙinsa, kuma a saurara ma kowa, kuma abin nizami. Yau wurin nan ba sasakai yake ba, ba wuri ne da yake ba da kulawa. Yana da kulawa, yana da wanda aka sa a hannunsu, yana da yadda ake tsarawa. In an ce zauna nan, zauna nan, shi ne maslaha. In an ce tsaya nan, tsaya nan, shi ne maslaha. In an ce dan yi haƙuri, yi haƙuri, shi ne maslaha. In dai addinin muke so mu yi, ba son zuciya ba, shi ne maslaha. To shikenan, na katse na shigo da wani abu kuma. To haka wannan al'amari ya kasance. Amir Mumin alayhi salam aka karɓe masa wannan ɓangare na ikonsa, saboda shi yana da tudu biyu yake da shi. Lokaci guda shine mai sawa mai hanawa, kuma lokaci guda shine mai ba da irshadi da shiriya. Su ko sai suka kwaci ɓangaren sawa da hanawa, suka manta da ɓangaren shiriya. Saboda haka sai zama su ma a ruɗe suke, sai in yana nan suke samun walwala. An lura? Saboda kai sai su ce ina ma Ali na nan, kada Allah ka matsala Ali baya nan, saboda sun aje ɓangaren shiriya ne, sun ɗauki ɓangaren sawa da hanawa, sun ɗauka shi ne jagorancin annabi, shi ne halifancin annabi. Haka aka yi ta tafiya, haka aka yi ta tafiya. To kamar yadda ce da yake gaskiya sunanta gaskiya, sai suka samu rashin jituwa tsakanin wani da wani da wani nan guda ukun nan wanda suka yi alƙawali. Kamar yadda ɗayansu ya faɗa, ranar da aka yi wannan juyin mulkin, ranar da aka yi ma annabi ku, ko mu sassafta kalma mu ce ranar da aka yi ma halifan annabi ku, ko amma yi ma halifan annabi ku, yi ma wa ku ne, yi ma annabi ku ne. To ranar da aka yi ma halifan annabi ku, wannan rana ita ce tarihi na farko na rabuwar kan al'ummar musulmi har yau, kuma shi ne asalin bala'in da al'umma ta shiga. Da an bi wannan tsarin da manzon Allah ya bari, da yanzu ba mu da matsalan Isra'ila, ba mu da matsalan China, ba mu da matsalan America, ba mu da matsalan 'yan ta'adda, ba mu da matsalan ISIS, duk ba mu da wannan matsalolin. An murje su, an murkushe su, ko kuma sun bi. Amma sai aka yi amfani da sunan addini aka assasa wannan, aka yi ta tafiya, aka yi tafiya a haka. Sai shi wannan wanda ya kamata ya zama shi ne halifan farko, sai mujamala. Lokacin da aka zo ana zaɓe, sai aka yi, to kai wani ga wani nan, ku karɓi wani ma, sai ya za wani zai wuce gaba, ya zan wuce gaba ga wani, saboda shi ne kaza kaza. Ashe shi wai a shi wannan wanan ya ce a'a, kai dai kai ka fi cancanta, sai ya jawo shi. To shi sai ya karɓe shi din. Shi yake faɗa da bakinsa, ya ce ba ni yafe mashi wannan abu, na yi tsammanin zai ce to kai zo ka wuce, tunda na ce zo ka wuce, kai sai ce kai ma zo ka wuce, to na ɗauka sai ce wai sai ya wuce din. Eh, yana nan rubuci malam, Na rubuce. Wai kawai sai ya wuce. Ya ji haushi. To ƙarshe dai shi wannan halifan na farko sai aka ba shi shinkafa ɓera da shi da likitansa. Dab da magariba suka ci, shi kenan, kuma dai tafiya kenan. Kuma cikin daren aka yi jana'iza aka rufe su. To ba an fara ku da ku ba? Wanda ke ku da ku ba sakwace zai fahimci dankali ne ke nufi, ba dankali ba. Ku da kurin ba Hausa da sakwace dankali ke. Sai zama da wannan shinkafa ɓera, wani ba Yahude ne zo ya ba halifa da shinkafa ɓera? Wani kirista zai lallaɓo ya shiga sahun hai ba shi halifan musulmi shinkafa ɓera? Wa zai ba shinkafa ɓera? Na kusa. Na kusa da shi. Ya ba shinkafa ɓera. An san shinkafa ɓera ko? Yawwa. An ci shikenan, yan haji za su tsintsike. Da shi da likitansa suka mutu rana ɗaya. Ranar Talata da daddare. Gari ya waye aka rufe, da kamun gari ya waye an rufe su. Saboda idan gari ya waye za a ga jikinsu alaman sun ci dafi. Saboda an ci dafin balarabe zai nuna, jikinsa zai nuna. Sai aka rufe su da daddare. Ku je ku mutane masu son bayani su je su ƙara neman, su ƙara karatu, su ƙara bincike, za su ga wannan. Sannan kwamandan da shi wannan ya naɗa, sai wannan da ya zo sai ya tuɓe wancan kwamanda ɗin, saboda ya san da shi aka shirya, daga shi sai shi. Daga wannan da ya ci shinkafa ɓera sai wancan kwamanda ɗin, sannan wannan. Saboda haka tunda ya ga wancan zai shine kwamanda, kuma hafsan hafsoshi da runduna a hannunsa, tana iya ya kawo farmaki ya kawar da wannan. Sai aka aika takarda aka ce an tuɓe shi, shikenan. Sai aka tuɓe shi, shikenan. To daga nan kuma dai gwamnati ta tafi, ta tafi, Banu Umayya suka samu dama ta wannan hanya ne, da su da wa'inda manzon Allah ya bari sallallahu alaihi wa alihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bar munafukai 36,000 a raye. Wannan abun ya ba su dama suka shiga. Wannan abun ya ba su dama suka tun 36,000 wa'inda suka wanzu cikinsu, musamman dattawansu da manyansu. An lura da sun samu shiga cikin gwamnati, kuma sun yi kane-kane, kuma su suka haifar da duk abin da ya haifar, har aka samu karan batta tsakanin musulmi, aka samu harbul jamal, aka samu yaƙin Nahrawan, aka samu yaƙin Siffin, aka samu yaƙoƙa daban-daban, musulmi da yawa suka rasa rayukansu saboda kujera, saboda kujerar mulki. Abin da ya faru kenan. To su waɗannan munafukai da suka samu daman shiga cikin irin waɗannan gwamnatoci, suka samu shiga cikin wannan gwamnati, to su ne cikinsu aka samu wasu malamai, har da malamai a cikinsu. Akwai malamai, akwai matsakaita, akwai mahaddata, akwai mabambantan mutane masu position daban-daban da matsayi daban-daban. Wannan shi ya sanya sai zama na mutane sun yi amfani da wannan daman, sun ƙirƙiri hadisai, sun ƙirƙiri hadisai wanda dama sun so su rusa annabi tun yana raye, sun so su rusa addinin nan tun bai je ko ina ba, amma Allah bai ba su wannan dama ɗin ba. Amma bayan wannan hargitsi da ya faru, har ta kai an kashe halifa, halifa na uku kashe shi aka yi, aka yanka shi, aka shekar da jininsa gaban matarsa, aka zubar da jininsa. To daga nan fa abubuwa suka dame, suka rikirkice. Sai aka ce to yanzu kuma ba kowa sai Ali. Sai aka kira shi, aka yi masa mubaya cewa an yarda a bi shi, aka karɓe shi a matsayin khalifa. Da yake Banu Umayya sun yi ƙarfi ba kaɗan ba, sun shiga cikin wannan gwamnati kuma suna da ma'aikata manya, sun kuma yi propaganda mai yawa, sun yi propaganda mai yawa, har ta kai ma lokacin da aka kashe Imam Ali alayhi salam, sai aka tada labarin a Sham Cewa ai an kashe mutumin nan, an kashe shi ake a ina? Ya ce a masallaci. Yana sallah ne dama, yana sallah. Wannan farfaganda ita ce har yanzu. Har yanzu mabiya Ali da ake ce mai Shi'atu Ali, har yanzu wannan farfaganda ke cin su. Wannan farfagandan nan da aka yi ma Imam Hussein, aka ce wannan ya yi tawaye, Imam Hussein dan tawaye ne, har yau shi ke cin Shi'a. Wannan farfaganda da aka yi akan Imam har yanzu ita ce. Nan da nan aka samu malamai, aka samu wannan addini ya birkice, aka rasa me ma za a yi, har ta kai ana kirkirar hadisai. Wannan makaranta ta halifanci, kamar yadda tabbata, wani mutum da ake ce ma Ibn Abil Auja, lokacin da aka kamo shi aka ce kai wannan ka cika ma annabi ƙarya, kullum sai ka ce annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce. Shi zindiki ne, kullum sai ka ce annabi ya ce, kana sa mutane cikin ruɗu. Sai aka yanke masa hukuncin kisa, sai ya ce to na zuba maku hadisi 4000, laqad wada'tu fikum 4000 hadithin, na zuba maku hadisi 4000, aharramu fi hal halala wa halal haram, ina haramta halal, ina halatta haram. Duk suna na cikin littattafan musulmi ya mutse hadisi 4000. Wannan yana cikin Mizanul I'tidali na Zahabi. Zahabi babban malamin sunna ne, babban malamin Ahlus Sunnah wal Jama'a, juz'i na 2 shafi 644, bugun Darul Ma'rifa Beirut, ɗaba ta ɗaya wadda aka buga 1382 hijira. Hammad bin Zaid shi kuma shi ma zindiki ne, da suka kamo shi za a kashe shi sai ya ce wada'atu, kai shine iyar waya, shi shine Badar waya. Hammad bin Zaid ya ce wada'at az-zanadiqa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 12,000 hadith. Zindiƙai da munafukan da suka gaji wannan munafincin sun ƙirƙiri hadisi 12,000 a harshen manzon Allah, sun zuba cikin addini. Wannan cikin Al-Khatib al-Baghdadi, Al-Kifaya fi ilmin riwaya, shafi na 471, Darul Fikr al-Arabi Beirut, bugu na ɗaya, shekara ta 1405. Wannan shine natijan barin saƙon manzon Allah da wasiyar manzon Allah, sai zama ta haifar da na farko munafukan da manzon Allah ya bari su 36,000 sun samu shiga cikin gwamnati. Wannan kuma shi ya haifar da wannan abun, ya haifar da hadisai ƙirƙirarru, ya hargitsa mana addini baki ɗaya, har ma ya kai ma waɗansu sun kule, sun kawo iyakan nan suka ce ba ma hadisi za su karɓa, duk ma hadisi ƙarya ne, Qur'ani kawai. Wannan shi ya haifar da wannan. Suka koma gefe suka ce hadisi duk hadisi ɗaya ba su yarda da shi. An lura sun kawo ga wuya, sun kule duk inda suka bi sai a ce wannan ƙarya ne, wannan rauna rauna ne, wannan munkari ne, wannan kaza da da shi ke duk kuje ku tai mu mun bari. Amma masu nutsuwa sai suka zanna suka sa rariya suka tace. To wannan shine sahihi, wannan ƙarya ake ma annabi, wannan mara rauna ne, yana da rauni, wannan kyakkyawa ne, wannan kaza, wannan kaza. Sai suka sa ma'auni, sai suka sa ma'auni, suka tace, suka tace, suka bi sawun kowa suka gano shi, sannan aka dawwana hadisan. Wayansu kuma sun samu sun kutsa cikin littattafan musulmi, wasu hadisan sun riga sun kutsa cikin yadda ba yadda aka iya da su. Su ne Malam Abdul Jabbar, Allah ba shi mafita, su ne ke ƙoƙarin tantancewa, ya tsatsame, ya tsatsame, aka ce ina yana zagin annabi, ko aka kama shi aka gargaɗe kisa ma, wai hukuncin kisa. Allah ba shi mafita. Su ne da ka fara ƙoƙarin tsame suka ce wannan hadisin ba daidai ba ne, wannan hadisin kaza, sai a ce kana, in kuma ka zo kana bayani kace to ai wannan da ya kirkiri wannan hadisin wane ne, sai a ce kana zagin sahabbai. Wane ɗin nan ga matsayinsa, wane nan ga matsayinsa, sai a ce kana zagin sa. To gaba kura baya sai yaki, sai kar sai da zaki. Mafita kawai shine riko da haɗin Ahlul Bait, shine ba za ka samu wannan ruɗu. Hatta misali ba mun sha faɗa irin wannan, Cewa duk hadisan da kafirai ke ɗauka suna amfani da shi su yi katun ɗin manzon Allah ko su yi katun ɗin matan manzon Allah su ci mutuncin addini, ba ɗaya daga na shi'a, ƙwaya ɗaya babu, babu, tun daga farko har ƙarshe duka daga wannan makaranta aka ɗauko, wannan makaranta aka ɗauko, duk daga wannan makaranta hadisan suka, duk hadisin da ake cin mutuncin manzon Allah ko ake manzon Allah kaza ko duk daga nan aka ɗauko. Amma ba daga ɓangaren mabiya Ahlul Bait ba, babu ƙwaya ɗaya babu. In akwai kuma muna so mu gani, wani ya samu muna buƙatar mu gani. To kun je da aka yi wannan makaranta, wannan addini ya zama haka, ya zama yadda ya zama yanzu. Saboda haka sai zama na Imam Hussein alayhi salam da ɗan uwansa Imam Hassan ƙarƙashin jagorancin mahaifinsu suna rayuwa cikin takura. Ƙarshe ma dai aka san yadda aka yi shi Amirul aka shahadantar da shi. Wannan cikin azumi mun karanta tarihin shahadan Imam Ali alayhi salam. Mutane suka bi suka rasa yadda za su yi, ba yadda za su yi, suka bi wasiyar manzon Allah a wannan gefen, suka ce to Imam Hassan ya wuce gaba, inda shi ne babban dan Amirul Mu'minin, haka manzon Allah ya tsara, ya wuce gaba. Shi ma aka yi kutu-kutu aka ba shi guba, duk abin da ke cikinsa ya fita, hanjinsa, hantansa ya narke, duk suka lalace, ya shahada. Ba wanda ya sauran da sai Amir, sai Imam Hussein alayhi salam. Lokacin da Imam Hussein ya zo, shi kuma uban tafiya ɗin, jagoran wannan duka wannan barnan Muawiya, shi kuma ya riga ya tafi, sai ɗansa Yazidu. Saboda haka an bar 'ya'ya yanzu, ɗan Amirul Mu'minin da ɗan Muawiya. Kuma ya samu wasiya daga babansa cewa babban matsalar ka ita ce Husaini, babban matsalar ka Husaini, shi zai hana ka cimma muradinka, idan ya saba maka ka san yadda kai da shi. Wannan shine babban wasiyar da shi Muawiya ya ma ɗansa Yazidu. Shi ya sanya yana hawan kujeran sai ya zama ba da hadafi illa ya kawar da Imam Hussein alaihi salam. Shi kuma Imam Hussein alaihi salam ba ya da hadafi illa ya karɓa kiran shi'an mahaifinsa, musamman mutanen Iraki wanda suka rubuto mai takardu suka aiko masa cewa tunda Muawiya ya mutu kuma an naɗa Yazidin da mutane ba su natsu da shi ba saboda yana shan giya, yana kwana da mata da iyaye da 'ya'ya ma duk shi ba ruwan shi. Saboda haka shi yanzu su yanzu ba su da jagora, ba su da shugaba. Saboda haka ka zo ka jagorance mu. Sai Imam Hussein alaihi salam ya karɓa kira, ya shirya, ya ce to shikenan zai kama hanya. To wannan daga nan za mu ɗora insha Allah. Daga nan za mu ɗora. Sai Imam Hussein ya fita domin kawo gyara a cikin al'umma. Wanda ke na ga kar mu tashi ya zama wannan abun ya kasan ya hargitse. Ba mutane cikin nutsuwa, bari mu dan ci gaba kamar su gani. Na ga ana rabon dan abun tabawa ga mati nan ko? Eh, to bari mu dan ci gaba saboda a samu a gama cikin nutsuwa.
على محمد.
Imam Hussein alayhi salam ya bayyana manufar fitarsa. Ya ce lam akhruj ashiran wala batara, ban fito dan girman kai da nuna isa ba ko wani abu kama da. Na fito ne fi ɗalibin islahi li ummati jaddi, dan in gyara al'ummar kakana. Manufarsa kenan, gyara al'ummar kakansa, saboda ta fanɗare daga tafarki, ta fanɗare daga kan hanya. Saboda haka Imam Husaini a bi a hankali, kowa zai samu ruwan zafi ne kar a zuba ma wani. An lura ai. Ai in ka zo ba miƙa za ka kowa ɗauka ba, kai za ka ɗauka ka miƙa mutum. To shi ne.
Saboda haka Imam Hussein bai fito domin neman sarauta ko mulki, amma su ma abota wannan makaranta ta khalifanci sun mai da abin a matsayin mulki. Abinda muke magana muna cewa in dai mulki shine wakilcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai shi wannan khalifancin shine khalifancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to yanzu manzon Allah bai da halifa. Shi kuma manzon Allah ya bar halifancinsa har alkiyama ta tsaya. A makarantar Ahlul Bait alaihi salam, tun daga Amirul Mu'minin Ali har zuwa Imam Mahadin da ake saurare ƙarshen zamani, ba abin da zai tsinke. Wannan zai zo ya gama nasa, wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce. Sadda Imam Mahdi alaihi salam zai bayyana ya wuce, duniya ta gabo ƙarshe da. Haka manzon Allah yana nan rubuce, yana nan rubuce, kuma ana sauraron zuwan Imam Mahdi alaihi salam a kowane lokaci. Ba a san rana da lokaci da shekara, amma dai ana sauraron zuwansa saboda zancen manzon Allah ne kuma zai samu. To idan hawan kujerar Annabi da sunan sawa da hanawa shine wakilcin manzon Allah, halifa na ɗaya ya wakilci manzon Allah, halifa na biyu ya wakilci manzon Allah, halifa na uku ya wakilci manzon Allah, halifa nawa? Na huɗu dama shine na farko, an kai shi ƙarshe ne, dama shine na farko. Duk mutumin da ya kai Amirul Mu'minin ƙarshe ce shi ne Ali ne na huɗu, to ya mai da manzon Allah na huɗu, ya gabatar da wannan ukun, ya mai da manzon Allah na huɗu. Da nassin aya, wa anfusana wa anfusakum. Saboda haka Ali nafsun nabiyyi ne, abin da yayi manzon Allah shi yayi Ali. Da Ali da manzon Allah nafsun wahida ne. Saboda haka in ka ce daga wani da wani da wani sai Ali, to abin da kake cewa daga wani sai wani sai wani sai Annabi. Abin da kake cewa. Abin da kake cewa kenan. Sai aka mai da ruwa gurbin sa, sai Amirul Mu'minin ya zo, shi ne yanzu na farko. Na baya kuma dama halifofin mutane ne. To daga nan kuma bayan Amirul Mu'minin sun shahadantar da shi, sai wannan halifancin mutane ya ci gaba. Sai Mu'awiya ya karɓa, bayan sa sai ɗansa, sai Imam Hussein ya ce to gaskiya shi ba zai yi mubaya'a ga wanda ya san ga matsayinsa ba. Yana shan giya kowa ya sani, yana taka rawa in an kada jita da garaya, yana kwana da matarsa da ɗiyarta, yana kwana da kuyanga da ɗiyar kuyanga, yana kwana da ko shi ko yana wasa da bire da karnuka. Ya za a yi bi shi? Shi ba zai bi shi ba, sai dai ko bakin ransa. Sannan kuma in yi shiru ya ƙyale, to addinin kakansa zai shiga cikin garari. Za a wayi gari addinin ya zama suna. Ko ba komai, kamar yadda muka ce, wa'anda aka ba tsaron addinin nan su ma'asumai ne, ba za su yi abin da ba daidai ba. Amma wa'anda ba su ba suna yin komai ba. To wa'annan da suka ɗauki wannan layin na wannan makarantar sun yi abubuwa. Ko wani littafi ana ce mashi An-Nass wal Ijtihad, sunan littafin kenan. Ka je ka ɗauki wannan littafin ka karanta, za ka ga mas'aloli kusan 1000 wanda suka saba ma manzon Allah, suka saba ma Alƙur'ani. Halifa wani ya ce, halifa wani ya yi, halifa wani halifa, kamar su sakin aure, saki uku ya saki, in mutum ya saki matar shi saki uku ta saku, haka suka ce ko? To ba haka ba ne. Saki uku saki ɗaya ne a wurin manzon Allah. A wurin manzon Allah saki ɗaya ne, amma a wurin halifofi saki uku, saki uku, saki uku. To irin wannan ya kai mas'ala 1000 wanda aka saba ma Alƙur'ani, aka saba ma manzon Allah. Littafin na sunansa An-Nass wal Ijtihad, a nema a karanta. Za ka ga cewa wannan aya ga abin da ta ce, amma ga abin da halifa ya ce. Wannan hadisin ga abin da ya ce, amma ga abin da halifa ya ce. Wanda haka za a gani shi. Kuma kan shi ake tafiya da alƙalancin mutane, da limancin mutane, da sallolin mutane, da komai mutane da haka. Saboda haka 70% na abin da muke na addini a wannan, musamman wannan nahiyar da wannan yankin namu, to gaskiyar magana akwai alamar tambaya. 70% akwai alamar tambaya. 70% yana da alamar tambaya. Tun daga tauhidi zuwa tsarki zuwa sallah zuwa ko ba komai ya ishe ka ka fahimta. Al misali, sallah nawa muke yi? Sallah biyar. Sallah biyar muke yi. Alwala iri ɗaya ake ko? Taimama fa iri ɗaya ake? Saboda in ka je wannan makarantan za ka ga alwalarsu akwai gyare-gyare a cikin wannan. In ka je wannan za ka ga ta saba da ta wannan makarantar. In ka je ta wannan makarantar shi ma yana da bambanci. Inda ya ce wajibi wannan ya ce makaruhi, inda ya ce wannan mustahabi wannan ya ce wajibi. Haka ake ta karo, ana shigar juna, ana shigar juna a ciki. In wannan ya kabar sallah, wancan ma ya kabar sallah, wancan mazhaba kaza yake in ya kabar sallah, wancan ya kabar sa ido da kyau za ka ga bambance bambance da ke tsakanin su. To tambaya, wacce ce sallah annabi ta asali? Cikin wannan mabambantan sallolin guda huɗu, wacce ce ta annabi? Wadda annabi ya koyar, wacce ce annabi ya koyar? In wancan ya alwala, wancan ya alwala, wancan ya alwala, wancan ya alwala, za ka ga akwai bambance bambance. Wacce ce asali, wacce ce alwala annabi tun asali? In wani ya zo karantar da tauhidi, Allah na sama, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wanne ne tauhidin da annabi ya zo da shi asali? Ina tambaya. Wace ce sallah annabi ta asali? Me yasa aka samu bambanci? Me yasa aka samu bambanci? Wannan shine iskalin da ake fuskanta. Shi ya sanya Amirul Mu'minin alayhi salam ya ba da sallah wata rana bayan wafatin manzon Allah. Imran ibn al-Husayn sahabin manzon Allah ne. Da shi da abokinsa suka yi sallah bayan Amirul Mu'minin. Bayan ya sallame sai suka ce suna magana. Ne ce wani ya tuna mana sallah da muke tare da annabi. Haka muke sallah tare da annabi. Su yanzu sun bar wannan sallah da abin da suke sun mance sallah annabi, sun mance. Amirul Mu'minin da ya kama khalifanci bayan shekara 30 da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin shekara 30 mutane sahabbai sun mance sallah annabi. Da an kawo yanzu ba a samu wannan koyarwar ta gidan manzon Allah ba, kana jin yanzu me ake ciki? Ya ce ya tuna mana sallar da muke tare da annabi, haka annabi ke mana sallah, haka shi ma irin ta yi. To duk wanda kaji an ce maka shi'a ne, to wannan sallar ta annabi ta amirul mu'minin ita yake yi. Wannan sallar da amirul mu'minin kaji sahabbai na mamakin ya ake yi irin sallar annabi, to duk dan shi'a irin ta yake. Duk dan shi'a sallar sa kenan. Alwallar da amirul mu'minin duk dan shi'a alwallar sa kenan. Ita ce alwallar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ita ce alwallar Hassan da Husaini alaihi wassalam, ita ce alwallar amirul mu'minin, ita ce alwallar annabi. Daɗa ballanta na sauran mu'amaloli.
وعلى محمد وآل محمد.
Ba magana hawan kujerar sawa da hanawa ba ce, magana ce ta menene daidai, menene daidai, wane ne yake tare da masu gaskiya, mecece gaskiya, shine magana da ake. Maganar da ake, wane ne yake kwatanta daidai, Haka ba magana ce ta ana ko shi ko ana kan san wannan magana da Allah a daina ma magana wannan, a daina magana shi a musulunci ake magana. Shi muke magana, musuluncin da al-islamul asil, musuluncin farko na asali da manzon Allah ya zo da shi. Ko ba lura ba? Na'am, shi amma manzon Allah ya sa suna, ai manzon Allah ne ya sa suna. Ko ba shi ne ce ba aliyun wa shi'atuhu anta wa shi'atuka, yani shi ya sa sunan ma a sa sunan shi ya sa. Amma duk wannan muhimmi shine musulunci. Wanne ne musuluncin da annabi ya zo da shi? Ya aka yi abubuwa suka cancanza suka kamar da su? Me yasa rigingimu suka yi yawa? Ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, duk amsoshi suna cikin karatu. Amma insha Allah daidai gwargwado za mu karɓa abin da ya sauƙaƙa. Insha Allah muna iya yada zango a nan insha Allah sai Allah ya kai mu gobe saboda yamma ta yi.
محمد.